Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina wa maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa kuma a cikin wani sabon shiri na Azkarul Qur'aniyya, kuma a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Kamar yadda shimfiɗa ta gabata, gabatarwa ta gabata, cewa shi wannan wato shiri na Azkarul Qur'aniyya, a wato wannan gidan talabijin mai albarka ya ɓullo da shi saboda tattauna abubuwan da ɗan adam zai yi ya samu lada, abubuwan da ɗan adam zai yi lada shi ta kambama a cikin wannan wata, kuma wato alkhairin shi ya yawaita. To mun ambaci wato insha Allahu za mu tattauna Suratul Fatiha. Malam wato ya ce hiya ilmun wa zikirun wa ƙur'anun wa ruqyatun. Ita dai Suratul Fatiha ilimi ce babba mai girma, zikiri ne, kuma alƙur'ani ce ita, sannan kuma ruƙuya ce. Malam ya ce wala wishtafa annasu bi kitabillahi wa sa'alullaha wa alahu ilaihi ma'a du'a fi sujudi kana Allahu tabaraka wa ta'ala shafahum subhanahu wa ta'ala, fa innahu ash-shafi wa a'zamu ayatan fil Qur'an hiya Suratul Fatiha. Malam ya ce wato da mutane za su nemi waraka Allah subhanahu wa ta'ala, su zo su taru ga baki ɗayansu suna roƙon Allah, kuma su nace a cikin roƙon Allah da ita wannan sura, ya kasance cikin sujada ne, ya kasance bayan sallah mai sallah ne, ya kasance cikin tahiya ne, lalle haƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki zai warkar da su da tawassuli da wannan sura. Domin Allah Maɗaukakin Sarki shine mai warkarwa. Sannan kuma ita wannan sura da muke magana, Suratul Fatiha, ita ce mafi girman surori a cikin Alƙur'ani. Sannan kuma malam ya ce hiya asharu jumalin, kullu jumlatin khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ita duka wannan wato sura jumloli ne guda 10, amma kowace jumla ka ɗauka wato ita ce mafi alkhairi akan duniya da abin da ke cikinta. Suratul Fatiha, yan uwa masu albarka, in kuka ɗauke ta, manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya gaya mana cewa an ce mata Ummul Kitab saboda gabaki ɗayan abin da annabawa suka taho da ishi na manzanci, Suratul Fatiha ta ƙunshe shi. Kuma idan ka duba Suratul Fatiha, gabaki ɗayan abin da ke cikin Alƙur'ani, Suratul Fatiha ta ƙunshe shi. Kuma idan ka duba abin da ke cikin wato ita kanta Suratul Fatiha gabaki ɗaya, in ka ɗauki wato wannan kalma ta iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu, ta ƙunshe ta. Don duka abin gabaki ɗayan shi in ka tara, magana ce ta uluhiyya ta Allah subhanahu wa ta'ala da ubudiyya. Wato a samu Allah shine wato ilahun wahid, sannan kuma a samu bayi kuma ya abuduna Allah tabaraka wa ta'ala la yushrikuna bihi shay'an. Ai shi ake nema. Da haka in ka ɗauki wato saƙonnin annabawa ga baki ɗaya, abu ne wanda ya ƙunshi maganan wato uluhiyya ta Allah subhanahu wa ta'ala, ya ƙunshi ubudiyya ta Allah subhanahu wa ta'ala, ya ƙunshi ahkam. In ka tara waɗannan abubuwan, su kenan, su kenan. A cikin uluhiyyan nan a samu abin da ya shahi tauhidi, wanda suka shahi sifofin Allah, sunayen Allah, haƙoƙan Allah da abin da ya kama da wannan. A cikin ubudiyyan nan a samu hukunce-hukunce wanda za a bauta ma Allah da su, wato wanda abubuwan za a kore ma Allah don za a tabbatar masa. Sannan a zo a tara abin da ya shahi maganan hukunce-hukunce, wanza sigogi da yanayi da za a bauta ma Allah da shi subhanahu wa ta'ala, a zo a gabatar da shi. To in ka ɗauka za ka ga abin nan bai wuce maganan wato ƙissoshi ba, bai wuce maganan sunayen Allah da sifofi ba, bai wuce maganan hukunce-hukunce ba, bai wuce maganan tauhidi ba. In ka ɗauke shi gaba ɗaya, To yana nan a cikin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wato Allah, kai kaɗai muke bautata mawa kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Kuma daidai dab da wannan gaba ne idan mai karatun Fatiha yana karatun Fatiha, Allah maɗaukin sarki ya ce qasamtu as-salata qismaini, qismun li wa qismun li abdi, fali abdi ma sa'ala. Daidai wannan gabar insha Allah ta'ala za mu kwana, mu tsaya a nan, sai Allah maɗaukin sarki ya kai mana rai kuma za mu daɗa somawa, za mu daɗa farawa daga inda muka tsaya insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.